أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin, 12 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya dace da ranar 3 ga 4, 3 ga watan 4 ko? Shekara ta 2022 a da 23 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ghafir. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan aya mai girma yana nuna daraja da matsayi na waɗanda suke yin tilawa na littafin Allah. Sai ma da ce summa ba'da bayani durusi kutubil kauni, bayan Allah madaukakin sarki ya yi bayani na darussan da ke cikin wato ainihin littafin kauni. Alkaunu su ne halittu, manya-manyan halittun duniya, sammai da kasai da ainihin rana da wata da duwatsu. Wa madahal ulama, kuma Allah madaukakin sarki ya yabi malamai li kaunihim yakhshawna Allah, saboda kasancewar malamai suna jin tsoron Allah ta'ala madaukakin sarki. Bayyana ta'ala nau'al ulama, sai Allah madaukakin sarki ya bayyana nau'o'i na malamai alladhina yakhshawnahu, waɗanda suke jin tsoron sa. Faqala, sai ce, innal ladzina yatluna kitaballahi, lallai waɗanda suke karanta littafin Allah, yaqra'una kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa aqamu salata, kuma suna tsaye da sallah, adamuha, suna dawwama akan sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran, sannan suna ciyarwa daga cikin abin da muka yi musu na arziki, suna ciyar da shi sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane, zakatan, wato suna ba da zakka, wa gairiha, da waninta. Kuma da suna yin wannan ayyuka ne, yarjuna tijaratan lan tabura, suna fata, suna kwaɗayin samun wata kasuwanci wanda ba ta yankewa. Suna fatan samun wata kasuwanci wanda ba ta yankewa. Ai tahliku, wato wanda ba ta ainihin halaka. Suna yin haka ne liyu waffiyahum ujurahum, saboda Allah madaukakin sarki ya cika musu sakamakon su, ai sawabi a'malihim, sakamakon kyawawan ayyukansu al-mazkura, wanda aka ambata, wa yaziduhum min fadlihi, kuma dan Allah ya musu ƙari daga cikin falalansa. Innahu ghafurun, saboda Allah mai yawan gafara ne, li zunubihim, ga zunubansu.
Shakurun, Allah madaukakin sarki abin godiya ne da ta'atihim, game da da'a, yana godiya game da ainihin da'a da ainihin wanda suka yi masa, game da da'ansu da yin su da suka yi wa Allah. Sai ya ci gaba yake cewa:
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Allah madaukakin sarki shi: wallazi awhayna ilayka min alkitabi, abin nan da muka yi wahayi shi zuwa gare ka, min alkitabi, na littafi, ay alqur'ani, shine alqur'ani, huwa alhaq, shi gaskiya ne. Wannan magana ce ta gaskiya, athabitu, tabbatacciyar magana ne daga wurin Allah, al-ma'muru bi qira'atihi, wanda aka yi umarni da karanta shi, wa fawza bi qira'ati wa fawza qari'ihi, sannan kuma aka yi alkawarin samun rabo mai girma ga mai karanta shi. Shi Qur'anin nan musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gasgata littattafan da suka gabace shi, taqaddamahu, wato da suka gabace shi, min al-kutubi, na littattafai. Inna Allah bi ibadihi, lalle Allah game da bayinsa, lakabirun, mai ba da labari ne, basirun, sannan mai gani ne, alimun bil bawatin, Allah na sane da abin da yake ɓoye, wa zawahir, da abin da yake bayyane. Sun sannan Allah madaukakin sarki ce: thumma awrasna, sannan muka gadar, ai a a'tayna kitaba, muka bayar da wannan littafi alqur'ani, alqur'ani, allazi nastafaina min ibadina, mun ba da shi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu, min ummatika, daga cikin al'ummanka. Fa minhum, daga cikin su, zalimun li nafsihi, akwai wanda ya zalunci kanshi ko mai zalunta kansa, bi taqsir bil amali bihi, ta yanda yake takaitawa wajen aiki da Qur'ani. Ya karanta shi ya haddace, amma wajen aiki da Qur'ani yana da kula. Wa minhum muqtasid, cikin sa akwai mai takaitawa, ya'malu bihi aghlab al-awqat, yana aiki da Qur'ani mafi rinjayen lokutansa, mafi yawan lokutansa yana aiki da Qur'ani. Sau ta wani ɓangaren kuma ba baya yi. Sannan wa minhum sabiqun bil khairat, sannan daga cikin sa akwai yan gaba gaba masu gaggawa wajen aikata alkhairi. Yudammu ila ta'lim wal irshad wal amal, yana tara kansa zuwa ainihin karantarwa da shiryar da mutane da aiki da abin da ke cikin littafin. Yana ta yin wannan ba dare ba rana, bi iznillah, da iznin Allah, bi iradati, da nufinsa. Zalika, kaga wannan, ai irasuhumul kitab, gadar da su littafin nan na Allah, a ce kana cikin mahaddata alqur'ani, huwa al-fadlul kabir. Wannan falala ce mai girma, wannan falala ce mai girma. Wannan aya da yawa cikin malamai sun tafi kan cewa lalle wannan aya ita ce ayan qurra'u, aya ce da Allah ya saukar dan mahaddata alqur'ani. Ina fata an gane, mafiya yawan malamai wanda ta ce bayanin su, duk da akwai wanda suke ganin cewa a'a, dukkan al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun shiga ciki in dai sun karanta Qur'ani kuma sun yi imani da shi, sun yi aiki da shi. Ina fata an gane da kyau. Amma da lalle zancen da yafi inganci kuma firin jaya shine wato ainihin su ne waɗanda suke Allah madaukakin sarki ba su hada alqur'ani. Shi yasa kun malam shi da kai sharin jaya da wannan magana. Kun gane wurin da yake magana akai? Wata aya ce? Suna a inda malam yake cewa wani jin ba je wurin cewa wato ita ayin ya yi isharar kan cewa Allah madaukakin sarki na nufin wato hamalatu kitabillah, ma'ana mahaddata littafin Allah. Allah ka sama a cikin su. Ya ce farko suna karanta littafin Allah, yatluna kitaballahi, innal ladzina yatluna kitaballah, waɗanda suke tilawar littafin Allah. Su waye suke tilawar littafin Allah galibi? Na'am, galibin su su ne hufaz, ma'ana hamalatu kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Dan su ne da zama musu dole sai sun yi tilawa, in baka yi tilawa ba ma haddin ta gudu ko ba ta guduwa.
Wallahi sannan za ta baka guri. Za ka ya zama ka dole sai ka zauna ka yi tilawanta in dai kana so Qur'anin ya zauna yadda ya kamata. Allah ka ba mu ikon yin haka. يقول الله تعالى: ثم جعلنا القائمين بالكتاب العظيم المصدق لما بين يديه. Yace mun sanya waɗanda suke tsaye da wannan littafi mai girma wanda yana gaskata abin da ke gaba gare shi na littafai, allazina istafaina min ibadina, wanda muka zaba daga cikin bayanmu. Wa hum hadhihi al-umma, ce su ne wannan al'umma. Summa qasama ila thalathati anwa', sannan sai Allah ya kasa su mahaddatan kuma kaso uku. Qala ta'ala, sai Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsihi. Akwai wa mai zaluntan kansa, akwai mai wane mai zaluntan kansa. Wa huwa al-mufarrad fi fi'l ba'd al-wajibat al-murtakib li ba'd al-muharramat. Shine mutumin da yana yin sakaci wajen aikata wajibi, ga hadda, amma wallahi yana ji ana kiran sallah sai share kawai. An gane da kyau? Yana ji ayyuka na farilla kawai sai riƙe sakaci da su. Yanzu wannan ya zama yana gaggawa wajen aiki da abin da ya haddace? A'a. Waye zalunta? Kansa. Tunda ya san Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Cewa inna salata, lallai sallah, kanat alal mu'minin, ta kasance wajibi ne akan mu'minai, kuma tana da lokutan ta wanda Ubangiji ya kididdige, ana so a yi daga lokaci kaza ka taushe lokaci kaza, amma yana sanar kawai sai shari'a kuma hadda shi ne na ba ta an gane. Waye zalunta? Kansa. Shine ma'ana yana yin sakaci wajen wani ɓangare na wajibi, bar ma al-murtakib li ba'd al-muharramat, kuma ma yana aikata wasu abubuwa na haramun. Ga sakaci da wajibi, ga kuma faɗa ma mai haramun. To wannan kaga shi ake kira zalimun li nafsihi. Wa min al-muqtasid, sannan akwai kuma muqtasid mai takaitawa. Wa huwa al-mu'addi lil wajibat, shi yana ba da wajibi, duk abin da yake da wajibi ne bai wasa da shi. Sallah a jam'i akan lokaci baya wasa da ita, zakka baya wasa, duk wata ibada ta wajibi shi bai wasa da ita. Ina fata an gane da kyau. At-tariku lil muharramat, sannan kuma yana barin muharramat, duk abin da yake haramun ne baya yi. Ya tsara wajibi, kuma duk abin da ke haramun ne baya yi. Wa qad yatruku ba'd al-mustahabbat, amma kuma yana barin wani ɓangare na mustahabi. Shi in dai mustahabi ne ko sunna, in dai ba wajibi ba ne, to ba zai ba. Ina fata an gane da kyau. Wa yaf'alu ba'd al-makruhat, sannan makruhi ne kan fada kuma haramun ne ba yi, yakan nisanta, amma makruhi ba yana aukawa. Wannan shine muqtasid. An gane da kyau. Sai yan gaba gaba, minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, sai kuma yan gaba gaba masu gaggawa wajen aikata alkhairi. Duk abin da Qur'ani ya ce a yi, su ne sahun gaba. An gane da kyau a yi wajen aiki da littafin Allah. Duk inda Qur'ani ya ce a yi, su ne a gaba gaba. Wa huwa al-fa'ilu lil wajibat, shine wanda yake yana aikata wajibai, wal mustahabbat, sannan yana aikata kuma mustahabbai, at-tariku lil muharramat, sannan kuma yana barin muharramai, duk abin da yake haramun ne yana barin shi, wal makruhat, sannan kuma duk abin da yake makruhi ne yana barin shi, wa ba'd al mubahat, kai har wani ɓangaren abin ma na halal ne, amma in zai taɓa mutunci yana barin shi. Halal din ma in ya za ta taɓa mutunci sai bari. Na fata an gane da kyau. To wannan su ne wa? Su ne sabiqun bil khairat. An gane da kyau? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala da kamar yadda ya nuna cikin wannan aya mai albarka, za mu karanta wani hadisi da Muhammad ibn Hanbal. Malaka cewa haddathana Muhammad bin Yazid, haddathana Asim bin Raja bin Haya, an Qais bin Kathir qala qadima rajulun min ahli Madina ila Abi Darda. Wani mutum daga cikin 'yan Madina ya zo zuwa ga Abu Darda, wa huwa bi Dimashq. Shi kuma a lokacin shi Abu Darda yana wato ainihin birnin Dimashq.
Wanda suke ce mai Damascus a yanzu kenan. Fa qala, sai ce mishi, ma aqdamaka, me ya kawo ka? Ma aqdamaka, me ya kawo ka ya akhi, ya kai dan uwana, ka taso tun daga garin Madina har nan ka zo gurina? Qala, sai ce, hadithun, wani hadisi ne, balagani annaka tuhaddithu bihi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Labari ya same ni cewa kana ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Akan wannan hadisi na taso tun daga garin Madina na biyo ka birnin Damascus domin na ji wannan bayani na wannan hadisi. Qala, sai ce masa, a qadimta li tijaratin, ko dai ka zo kasuwancinka kaga bari ka ƙaraso? Qala la, ya ce a'a, ba kasuwanci ya kawo ni ba. Qala, Abu Darda ya sake ce mishi, amma qadimta li hajatin, ko dai ka zo don wata buƙata naka ta kawo ka? Qala la, ya ce a'a. Qala, ya ce, amma qadimta illa fi talabi hadha alhadith, yanzu ba abun da ya kawo ka sai dan ka zo ka tambaya akan wannan hadisin tun daga birnin Madina? Qala na'am, ya ce eh. Qala radiyallahu anhu, sai Abu Darda ya ce, Allah ya kara yadda gare shi, fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. To lalle bari in sake maimaita maka, da kunni na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, man salaka tariqan yatlubu fihi ilma salaka Allah ta'ala bihi tariqan ila aljanna. Ce da kunni na ji annabi yana cewa duk wanda ya kama hanya, ya kama neman ilimi, yana ta neman ilimi, to Allah madaukakin sarki zai saka shi a hanyar zuwa aljanna. Allah zai saka shi a ina? Hanyar zuwa aljanna. Ashe duk mutumin da ya kama neman ilimi, tabbas hanyar zuwa aljanna ya hau. Na fata an gane da kyau. Wa innal mala'ikata, ya ce kuma saboda mutuntawa ma, lalle mala'ika la tadau ajnihatiha ridan li talibil ilm. Mala'iku ma suna sassaukar da fukafukansu ƙasa ga ɗalibin ilimi saboda yarda da abin da ya fita nema. Wa innahu la yastaghfiru lil alim man fis samawati wal ard hatta al hitanu fil ma. Yace kuma ni da kunni nan ji manzon Allah yana cewa wa la yastaghfiru lil alim, duk wanda ke cikin sammai da duk wanda ke cikin ƙasa yana nema mu malami gafaran Allah. Da kunni na ji annabi na wannan magana. In dai malami ne mai karantar da mutane Qur'ani da sunna, ya ce da kunni na ji annabi sama yana wannan magana, duk wanda ke sama da duk wanda ke ƙasa yana nema mishi gafaran Allah. Wannan fa ɗoriya ne ko ƙari akan yadda shi kanshi yake neman makansa gafaran Allah. Ko da kai baka nema mai gafaran Allah ba, gangan jikinka na cewa Allah gafarta ma wannan malamin. An gane da kyau? Akuyan gidanka na mai addu'a, matan gidanka na mai addu'a, ko ba su yi ba kuma gangan jikinka, gangan jikinsu na yi masa addu'a, suna neman mai gafaran Allah. To ya kake gani, ko da yana da zunubi, to bayan istighfarin shi, to akwai istighfarin wanda ke sammai na mala'iku, akwai istighfarin wanda ke cikin ƙasa. Ya kake gani idan an haɗa da nashi? Na duk duniya malami ne kawai ke da wannan daraja, duk duniya, duk duniya. Annabi ya ce hatta al-hitanu fil ma, abin da zai baka mamaki, har kifi a cikin ruwa na nema ma malami gafaran Allah. Shi malami yana amfani yake ma kifi? Yana ma kifi amfani? Malami na ma kifi amfani? Eh? Amma yana mai amfani ko baya mai? Yana mishi. An gane? A'a, saboda shi malami ke karantarwa, kar a sa shi a wuta da rai. Ko ba haka ba? Tunda idan an sa shi a wuta bayan ya mutu misali, zai sa abin da yake yi, to amma sa shi da rai fa. To malami ce to a daina sa shi a wuta da rai, saboda annabi ya ce la yu'azibu bin nar illa rabbun nar. Ba wanda ke azaba da wuta sai ubangijin wuta. An gane da kyau ai. Ashe shi ma wai saman mai inci.
Malam.
An gane da kyau? Ya ce wa fadlul alim alal abid. Ya ce falalan malami da abidi. Al'abid shi ne mai ibada, ga yawan ibada, ba karatu yake da shi ba kuma. To bambanci da ke tsakaninsu, Wannan malami ne, wannan kuma abidi. Shi wannan masani ne, wannan kuma mai yawan ibada ba karatu. Sai ce ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib, kaman bambancin da ke tsakanin wata ne da sauran taurari. Hasken shi ma yana da hasken mai ibadan, amma idan ka tara su duka irin su, idan wata ya fito, ya kana ganin alamar hasken su? Na yana me? To shine bambancin da ke tsakanin malami da wa? Da abidi mai ibada. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innal ulama'a hum warasatul anbiya. Kuma da kunni na ji manzo Allah yana cewa lallai malamai su ne magada annabawa. Lallai malamai su ne magada annabawa. Wa innal anbiya, kuma lallai annabawa, lam yuwarrithu dinaran wala dirhama. Ba su gadar da dinari ko dirhami ba. Ba wani annabin da ya mutu ya bar gadon zinari ko kuma dirhami. Wa inna ma warithul ilma, sun bar gadon ilimi ne. Fa man akaza bihi, duk wanda ya riko da ilimi, akaza bi hazzin wafir, ya yi riko da rabo wanda yake cikakken rabo. Wannan hadisi ne Imam Ahmad da Imam Tirmidhi da Ibn Majah. An gane da kyau. Saboda haka akan wannan hadisin, wannan bawan Allah ya tashi tun daga garin Madina ya bi Abu Darda ainihin garin Damascus. Ina fata an gane da kyau. Akan wannan hadisin ba ɗaya. Yanzu kai ina ka taɓa bin wani malami ka kashe kuɗi ka biyo shi musamman saboda wani hadisi ko ta aya? Ina shi a kyauta ma ke karantawa, amma mutum ba zai iya baro inda yake zaune zai ji ba. Wannan shi zai nuna maka yadda magabata suke daraja mai ilimi. Ina fata an gane, kan hadisi ƙwaya ɗaya mutum sai tafiyan kwana da kwanaki a ƙasa ko a dabba, yana so ya ji yadda wannan magana take daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi kaga bai rayu da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, amma tunda ya ji ga Abu Darda, Abu Darda kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya tashi musamman ya bi shi har zuwa garin Damascus. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan hamalatu kitabillah, wannan aya ta nuna cewa ashe a ba da dama a haddace Alƙur'ani zaɓin Allah ne. Zaɓin Allah ne. In ba haka ba, a duk cikin mutum 10 da suka fara karatu a sai su da wuya ka samu mutum biyu mahaddata Ƙur'ani. Sai dai wa in sun yi sa'a a cire musu zakar ɗaya a cikin 10. Duk a cikin 10 in an yi sa'a a cire ɗaya. Kuma littafi ne, kitabun man qala bihi sadaqa, wa man hakama bihi adal, wa man amala bihi ujir, wa man tamassaka bihi faqad hudiya ila siratin mustaqim. An gane? Littafi ne da duk wanda ya magana, da ya tashi magana ya karanta shi, to gaskiya ya faɗa. Duk abin da kaji Qur'ani ya faɗa, to gaskiya ne. Wa man hakama bihi adal, duk wanda ya hukunci da Qur'ani, to ya yi hukunci na adalci. Ko ba haka ba ne ba? Wa man amila bihi ujir, duk wanda ya aiki da Qur'ani kuma sai an bashi lada. Wa man tamassaka bihi, duk wanda kuma ya riko da Qur'ani, faqad hudiya ila siratin mustaqim, za a ɗaura shi akan hanya miƙaƙƙiya wanda za ta kai shi har gidan aljanna. Ina fata an gane da kyau. Sannan hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, hadisi Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Annabi yake cewa inna Allaha, lallai Allah, yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman, yana daga darajar wa'insu mutane da wannan littafin. Kun ji abin da Annabi ya ce? Tabbas Allah na daga darajar wa'insu mutane da wannan littafin. Ko ba ku ga alama ba? Ba ku ga alama ba? Duk wanda ya karanta shi, ya yi aiki da shi, sai Allah ya daga darajar shi. Wa yada'u bihi akharin. Sannan Ubangiji subhanahu wataala yana kaskantar da wa'insu mutane da wannan Qur'anin. Qur'anin su karanta amma su kaskanta. Me yasa? Saboda ba su yi aiki da shi ba. Ina fata an gane da kyau. Sannan akwai hadisi Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuqalu li sahibil Qur'an, za a ce ma makarancin Qur'ani a ranar tashin kiyama, iqra wartiq ko wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya. Za a ce mashi karanta Qur'ani ka ƙara sama. An gane da kyau?
Warattil kama kunta turattil fi dunya, kuma ka rera shi kamar inda kake rerawa a rayuwar duniya. Fa inna akhira manzilatuka inda akhiri ayatin taqra'uha. Karshen benanka, ƙarshen gidanka shine ƙarshen ayan da ka haddace. Saboda ka duk duniya tana kallo, kana karantawa ana ƙara sama da kai. Bene kana karantawa, dama me sunan na'urar da take kai mutum bene? Linta, dama linta ne. Kana karantawa ko yu za a ƙara gaba da kai. In ka karanta na gaba ko yu, kowa na kallo kana ƙara sama. Kana karanta aya kana ƙara sama. Karken gidanka shine inda haddanka ta ƙare. Inda hadda ta ƙare. Yanzu kaga wannan ya isa a ce ashe ko da mutum bai haddace Qur'anin gaba ɗaya ba, ya kamata kowa ya dage dan haddace wani abu. Ko ba haka ba? Saboda yanzu misali idan wani ya zo ya haddace aya 6,000 da wani abu, kai kuma ka haddace 200 ko 300 misali, ai da dama dama. Ko ba haka ba? Ai ya dai fa a ce sai dai kawai ka gana ta sama da mutane kai banda kai. Ka gani? Saboda haka kowa ya dage. A'a, tunda dai ita haddace wani complete sai masu rabo ko? To ai kuma ana haddace wani ɓangare. To sai kowa ya dage abin da yake iya. Na'am? Ita amma ba Qur'ani ba ne? Na'am? To, Qur'ani ne, tana da aya 40 da nawa? Aya 40 take da shi ko? Ina jin.
Daidai.
To aya 40 misali kaga bai 40 ai dai ba a ce baka da kuɗa. Amma dai in ka zo ka ga mai 6,000 da wani abu sai kai da na sani. Sai ka ce ina ma kai ne mai wancan 6,000.
Yawan karatun da yawan shagalin gari.
Yawwa, Allah ya sa mu dace. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa za a zo da iyayen wanda ya haddace Qur'ani filin alkiyama. Idan aka zo da su kowa ya kewaye ana kallo. Allah zai sa a zo da wata dankame mai kujera na girma na mulki a aji. Ya zo a zaunar da shi akan kujerar. A zo ana mai rawani, Annabi da kansa ya ce rawanin hasken shi yadda ka san hasken rana. Idan ya ga yadda ake ta ɗawainiya da shi mutane na kallon shi, zai ce ma Allah, oh, to Allah menene ne kuma ke mun wannan irin shagali haka? Wannan irin kulawa. Allah zai ce ai wannan kulawan muna maka ne saboda ka ba ma ɗanka kulawa ya haddace Alƙur'ani. Annabi da kansa da ya zo kan wannan gaban sai ce kai fa kaifa bin najmi inda jazai. Ya kake ganin wanda kuma ya haddace? Wanda ya haddace wannan fa uban shi da uwan shi ake musu wannan ɗawainiya. Da kuma shi. Sannan duk wanda ya haddace Qur'ani yayi aiki da shi yana da garanti na ceton mutum 70 ranar tashin kiyama. Garanti yana da tikiti na ceton mutum 70 in dai ya haddace Qur'ani ya aiki da shi. Ina fata an gane. Wannan kadai na?
Dangin uwa da na uba.
Dangin uwa da na uba.
Ko da wani ɓarayin ya samu jarrabawa, wani ɓarayin ya zuba?
Ban ji ba.
Ce ko da ya samu jarrabawa, wani ɓarayin ya zuba?
A'a. Ana so mutu da ita ne.
A'a, ba haka ne ba.
Allah ya shirya da mu. Saboda kaga wannan da ya isa falala da ya kamata kowa ya dage, ko da kai baka haddace ba a cikin yayanka ce ko mutum ɗaya a samu. Ko ba haka ba? Ko mutum ɗaya dai a ce ya samu. Kuma ko nawa za ka kashe? Wallahi ɗan ya haddace Qur'ani ba asara kai ba, riba ne. Riba ce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin na Aisha radiyallahu anha. Yake cewa almahiru bil Qur'an ma'a safratil kiramil barara. Annabi ya ce ƙwararre wanda ya goge da karatun Alƙur'ani, ga ƙarfin hadda, ga sauti. Annabi ya ce shi wannan a ranar tashin kiyama yana tare da manya-manyan mala'iku masu rubutu. Yana tare da mala'iku masu me? Masu rubuta ayyuka gidan aljanna. Matsayinsa, ina fata an gane. Sai ce wallazi yaqra'u alqur'ana wa huwa yata'ta'u bihi fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajran. Wanda kuma yana karanta Qur'ani, shi kuma yana wata kakala, ya haɗa nan, nan ya ƙi haɗu, a faɗa ya kasa, ya karanta nan da kyar, ya haɗa nan da kyar, nan ya ƙi haɗu, ya kalla ga baƙi ƙuru-ƙuru.
Amma wallahi duk inda zai hada ya hada ya kasa karanta. Kuma an karanta mishi a ya maimaita ma abin ya gagara. Ga kuma baki yana kallo dudu dudu kuma ya iya haɗa. Annabi ya ce to kaga wannan lada biyu Allah zai bashi.
Kuma.
Kwarai kuwa. Ladan farko wannan wuyan da yake sha ya ƙi bari, ladan ta daban. Sannan kuma akwai ladan karantawa na musamman dan ya karanta. Ina fata an gani. To banda Qur'ani ba wani littafi da yake da wannan darajar.
Amma malam, daraja ba mutu lada ɗin.
Eh?
Daraja ba mutu.
Lada Eh, to ai shi yasa Allah kuma saboda tausayin Allah ba za ka sha wannan wahalar Allah ya ƙyale ka haka ba, sai ya ba da ladanta.
Kan wahala ya mutu tausayi.
An gane da kyau ai.
Ladan yana iya.
Ba lada ɗaya ba ne, shi kana tare da mala'iku ne manya masu rubutu. Kana tare da mala'iku ne manya ranar tashin kiyama. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi yake cewa majtama qaumun fi baitin min buyutillahi wa yatadarasunahu yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyat hum ar-rahma wa haffatuhum malaika wa zakara Allahu fi man wa zakarahu Allahu fi man inda. Annabi ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, ba yadda za a yi waɗansu mutane su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, kamar ina? Kamar nan. Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, kamar yaya? Kamar yadda muke kira. Wa yatadarasunahu bainahum, suna yin darasinsu a tsakaninsu. Illa nazalat alaihim sakina, face sai natsuwa ta sauka gare su. Akwai ta kuma babu? Illa nazalat alaihim sakina, face sai natsuwa ta sauka gare su. Wa ghashiyat humur rahmatu, sai kuma rahama ta lulluɓe su. Wa haffatuhumul mala'ika, kuma mala'iku za su kewaye su, suna security nasu. Ina ce shugaban ƙasa ya zo ke gane shi? Wallahi mu mun fi shi garanti, mu mala'iku ne ke gadin mu. Wallahi Allah, wallahi yanzu haka mala'iku ne ke gadin mu. Wa haffatuhumul mala'iku sun kewaye su. Wa zakarahumullahu fi man inda. Sannan Allah zai riƙa ambaton sunansa ɗaya bayan ɗaya a wajen wanda ke tare da shi mala'iku. Ɗaya bayan ɗaya Ubangiji zai riƙa ambatan sunayen mu. Ina fata an gane da wannan kadai ta isa daraja na littafin Allah ko bata isa ba? Ta isa ko bata isa ba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda kuma ya fi ku alkhairi shine wanda ya koyi alqur'ani kuma ya daure koyar da shi. Saboda kun san shi alqur'ani bayan ka koya, ko da zaka ya koya ya iya, amma kowa ya kasa karantar da kowa. Na fata an gane. Saboda wallahi da za ka kawo maka yara ana so ka koya musu alqur'ani ba san komai ba, da ka gama maki. Billahi lazi la ilaha illa huwa, makogoron ka ya dinga bushewa kenan kana bi da ruwa, amma makogoron ba zai sanyi ba. Bakinka, ruwan harshen ka, yawon harshen ka sai ya kai. Yaran suna karɓan karatun, suna so su iya, kai kana so su iya, amma suna cin wuya, kai ma kana cin wuya. Ba da baka bari kuma. In ku ga wahalar da ake sha kafin yaran su fara wannan karɓan karatun, kaji suna karantawa rera suna wurin daɗi ko? Wallahi in kun ga wuyan da ake sha kafin yaran su iya wannan rera shi, wallahi sai ka tausaya malamin da ke wannan aiki.
Wani ma ce gara a je gona kawai.
Ai shi, ai idan ya mutu a aji da ka kalle shi, kai kanka zaka sai ya kamata ya huta. Ina fata an gane da kyau. To shi yasa aka ji annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya daure ya koyi qur'ani, ya daure kuma koyar da shi. Idan ba kuma ta ba ta mai risala ya nuna cewa ai ta'alimu sigar likitabillah, karantar da yara littafin Allah yudfi ghadabullah, yana share fushin Allah. Kuma hadisi ne. An gane da kyau, ko Allah na fushi da kai idan ka dage karantar da yara littafin Allah, in Allah sai ka sa ga littafi. An gane da kyau ai. Sai Allah ya janye saboda albarkar da ke cikin wannan littafi. Sannan Qur'ani ne kadai zaka zo ka karanta da harafi a baka lada. Haka Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man qara'a harfan min alqur'ani Falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Yace kai, wala aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Annabi ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alqur'ani za a bashi hasana ƙwaya ɗaya. Wannan ladan ƙwaya ɗaya, wal hasanatu bi ashri amsalha, wannan hasana din za a ninka ta zuwa 10. Kenan duk harafi ɗaya lada nawa? Mutum da hasana guda 10. Sai annabi ya ce kai, ban fashe muku alif lam mim harafi ɗaya ba ne, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Idan ka zo ka kalla za ka kenan ba wani wanda ya fi tarin lada sama da wanda ya sa Qur'ani a gaba yana son ya haddace shi. Ku kalla bismillah kawai, Bismillahir rahmanir rahim, harafi nawa? Harafi 19. Bismillah kaɗai idan kai kana da lada 190 hasana ɗinka. Bismillah. To biyawa nawa zai ma shafi kafin ya haddace? Saboda Allah, biyawa nawa mutum zai ma shafi kafin ya haddace? Kuna kallo wani fa sai dai a ta mai aya ɗaya ɗaya. Tun ana aya ɗaya ya fara ganewa, sai a koma aya biyu. Tun ana biya aya biyu, uku, sai a kuma rabin shafi. Sai an yi ɗauki lokaci na iya rabin shafi da kyar. Tun yana yi da kyar zai kai yana kawo rabin shafi ba matsala. To har ya kai kuma za a iya ba shi shafi ɗaya. Yana tafiya, harshe na zama, ƙwaƙwalwa na ƙara buɗewa. Shi yasa duk mutumin da ya saba haddan Qur'ani ba abin da ba zai haddace na ilimi ba. Shi yasa masu hikima a cikin mutane, ɗanka ko me kake so ya karanta na ilimin zamani, to abin da zaka fara bashi na ilimi shine ka fara bashi littafin Allah. Ya zama littafin Allah ya share mai ƙwaƙwalwa. Dukkan wani duhu na jahilci da duk wani dattin ƙwaƙwalwa, Qur'ani zai share mai ita tangaran. To duk ilimin da aka zo aka bashi da kasan dog mannewa kawai zai rinka yi. Ba wani ilimin da zai mishi wahala ya haddace Qur'ani. Ba wani littafi da ka sani yanzu da za ka ce ka haddace kuma ya kai girman Qur'ani a duniyar masu hankali. Na ba ta kan yanzu. Sai dai a ce ka haddace wasu gaɓoɓi, amma haddace shi complete in ba Qur'ani ba, ba littafin da ya kai irin yawan wannan a ce za ka haddace shi baki da wasali da ma'ana ko ba ana so ka iya shi tangaran. Eh? Sai dai a wurare. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan shine littafin Allah, Alqur'ani. Shi yasa ku ji Ubangiji ce innal ladzina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, suna tsaye da sallah kuma. Kaga saboda in za su yi sallah, Qur'ani ne za su yi aiki da shi, don Qur'ani ne shi su yi sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran, kuma suna ciyar da abin da muka azurta su da shi sirran wa alaniya, ɓoye da bayyane. Wa yasa su ciyar? Qur'ani ne. Yarjuna tijaratan lan tabura. Wa ya ce su yi dan neman yardan Allah? Qur'ani ne. Ina fata an gane. Li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah ce wallazi awhayna ilayka min alkitabi huwal haqq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allah bi ibadihi la khabirun basir. Duka wannan ya ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Yace zalika huwal fadlul kabir. Ina ji shi da rabuwan ayar ko? Zalika huwal fadlul kabir. Allah da kansa da ya lissafa waɗannan abubuwan ya ce su mahaddatan nan ko ma'abota littafin Allah masu ta'amuli da shi dare da rana sun kasu kashi uku, sai ya ce amma samun ka zama ɗaya a cikin su, zalika huwal fadlul kabir. Ka zama ɗaya ba ko da zalimun li nafsihi din ne kuwa. Ƙwarai kuwa. Domin zalika ad-damiru ya'udu ila aqrabil mazkur. Menene aqrabil mazkur? Aqrabil mazkur shine me? Shine thumma awrathna al-kitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Sune abin da aka ambata a jere guda uku. Sai Ubangiji ya bayar da cewa zalika huwal fadlul kabir. Kaga samun wannan matsayin, ka samu ɗaya a ciki ba, falala ne mai girma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan zalim din amma ba na zalim na shirka ba kenan.
Ai duk bayanin da muka yi ba magana shirka ba, zalimun li nafsihi.
Na'am.
Shi ai az-zulmu na shirka, shi wannan ba zalimun shi ba zalunci Allah ne.
Na'am.
Saboda ya ɗauki haƙƙin Allah ne ba wani Allah. Ina ba ta gane da kyau. Shi kuma wannan ce zalimun li nafsihi ne. An ce yana sakaci da wajibi. An gane da kyau? Kaga sakaci da wajibi shirka ne? Ba shirka ba ne. Sannan kuma baya aikata mustahabi. Sannan kuma yana faɗa ma muharramat. Zai da idan da wani haramu zai kai kanmu. Ina ba ta an gane da kyau. Allah ce duk waɗannan suna cikin me? Samun wannan daman ka zama ɗaya daga cikin su, zalika huwal fadlul kabir. Falala ne mai girma. Ka tambayi Allah ka ce Allah to menene fadlul kabir?
Sai ce jannatu adni.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Allazi ahlana.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Na'am. Ubangiji ya ce wannan fadlul kabir din ita ce jannatu adni, duka sai aljanna ne. Ko ba gane ba? Fadlul kabir din shine jannatu adni. Aljannan zama ne. Aljannan me? Zama. Iqama shine aljanna ce ta wato ainihin zama. Yadkhulunaha, za su shige ta. Bil bina'i lil fa'il wa qira'a lil maf'ul. Khabaru jannatin mubtada, ma'ana ana cewa jannatin yadkhulunaha ko kuma jannatin yudkhalunaha, ma'ana za su shige ta. Yuhallawna fiha, kuma za a rinka yi musu ado a gidan aljanna. Za a yi musu ado min asawira min zahabi, da waɗansu mundaye na azurfa, wa lu'lu'a, sannan za a rinka musu ado da lu'lu'u mursi'an bin zahabi, wanda yake an cuɗanya shi da ainihin zinare. Lu'lu'un da shi ma an mai ado an cuɗa shi da zinare. Wa libasuhum fiha harirun, sannan tufafinsu kuma da za su sa a cikin gidan aljanna alhariri ne, hariri ne. Ina fata an gane da kyau. Idan suka ga wannan ni'imar ta haɗu, komai ya ji, sai godiya kuma ga Allah. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Godiya ta tabbata ga Allah alladhi azhaba anna alhazan, wanda ya tafiyar da damuwa ga barinmu, ya ɗauke duk wata damuwa, ya ɗauke mana duk wani bakin ciki, babu. To ba ce bani a karama kallon da ba muke kawo damuwa. Eh, ina ce misali ka waye gari ba ko sisi, ga hidiman 10,000 a gaban gaba kada ko ₦10, damuwa ba ta zo kenan. To nan babu azhaba annal hazan, babu. Sannan kana so ka ci abu mai daɗi ba zai ciwu ba, ba damuwa ba ne? To gashi nan ne kawai. Wala hum fiha ma wala kun fiha ma tashtahi anfusukum wala kun fiha, duk abin da kuke so na sha'awa akwai. Nama kake so akwai, nama ko na tsuntsaye ko na me kake so akwai, duk abin da kake so akwai. Na wata an gane da kyau.
Wai ya huta da hidiman sallah ce fa nan sallah za
Allah ya shirye da mu. Saboda haka za su rinka yi wa Allah godiya, alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da damuwa, ya tafiyar da bakin ciki jami'uhu gaba ɗayansa gabarin mu. Kai, inna rabbana lagafurun, lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne li zunub, game da zunubai, shakurun li ta'a, sannan Allah mai godiya ne akan da'a. Yanzu abin da muka yi na biyayya ga Allah shine Allah ya mana wannan sakamakon. Kai, Allah mun gode. Shi Allah baya rena. In ka gode mishi sai Allah ya nuna maka cewa ya ji daɗi. Ina fata an gane. Lallai Allah madaukakin sarki mai godiya ne ga ainihin wato yi masa da'a, ga wanda suke da'a. Allazi ahallana daral muqama, gashi ya saukar da mu a gidan zama, ai alƙama gidan zama na hutu, min fadlihi, saboda fadlan Allah. Mun gani sun san wannan darajar ba kuɗin su ba ne. Shi yasa suka ce me? Allazi ahallana daral muqamati min fadlihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba wanda zai shiga aljanna saboda aikin shi, in dai dan aikin ka ne to ba mai shiga aljanna. Sahabbai abin ya dore musu kai, suna mamaki, suka ce hatta anta ya rasulullah, har kai? Manzo Allah ya ce hanni illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa. Ina fata an gane. Yanzu kan Allah kawai a ce to ladan iska da ka shaka zaka biya duk a cikin ladan sallan ka za a cire. Ai lissafi, duk awa ɗaya ka shaka iskan, ka shaka ma Allah iskan nawa a cire a ladan sallan ka. To idan an gama a zo ido gani da kai fitilan Allah da na idanka da take haska ma komai kake ganewa, ita kuma na duk awa nawa za ka ringa biya? To a aje wannan sai a zo to lissafin kunni. Na'urar Allah da take maka sashin kake ji, ita ma a lissafi duk awa nawa kake sha.
A zo lafiya da Allah ya baka, dan awa lafiyar nawa ka amfana da na Allah ya kyauta? To shi yasa in dai dan aikin ka ne, Allah baka shiga aljanna. An gane da kyau? Sai dai saboda rahamar Allah, sai dai shi aiki sabab ne, dan ba a shiga ko ba aiki. Ko kun gane kuwa? Ba a shiganta ba me? Ba aiki, amma shi aikin sai dai zama me? Sabab ne. Allah ka wani ikon yin abin da ya dace. Allazi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun. Gashi yanzu ba wata gajiya da ta shafe mu, ba wata gajiya. Amma ɗazu da ka sha ruwa ya gaji gwiwoyinka, hannayenka, ina ce ko ina ka ji ka ci. To amma abin da suka gaya wa Allah, la yamassuna fiha nasab. Saboda al'ada shine in dai kaga ka samu wani abu na kirki, to sai ka sha wuya, kuma gajiya na tare da kai. An gane da kyau? To yanzu la yamassuna fiha nasab, ba wata wahala. Saboda wahalan a ina suka shata? A duniya, kuma ta yi shi ne ma'ana la yamassuna fiha nasab, babu wata gajiya tare da mu. Wala yamassuna fiha lughub, sannan kuma babu wani ainihin wato kasala, ai a aya wato wani kasala min at-ta'bi, wato na gajiya, li adami taklif fiha, saboda babu wani nauye-nauye, babu wani nauye-nauye na shari'a a gidan aljanna. Wa zakara sani at-tabi lil awwal, ya ambaci sakamakon na farko, wato yana bin na biyu ne, litasrihi bi nafihi, wato dan ya zama ya kore shi karara. Abin da yake so ya ce maka a nan shine da annasab da allugu ma'anar shi ɗaya ne. Kun gane da kyau? Sai dai shi na biyun an kawo shi dai ya ƙarfafa koren na farko, sai zama kenan la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub, babu wata gajiya da ta shafe mu. Wa la yamassuna fiha lughub, still babu wata gajiya da ta shafe mu, ma'ana babu ce yanzu kenan. Ko kuma tunda sun haɗu wuri guda, sai ka ba kowanne ma'anar shi daban, sai ka ce la yamassuna fiha nasabun, babu wata wahala da ta shafe mu, wa la yamassuna fiha lughub, sannan kuma babu wata gajiya da ke tare da mu, babu ita. Wa hadha bayanun li fadli hamalatil Qur'an, shine bayanin da malam yau da nake so in bayar. Wa hadha bayanun li fadli hamalatul Qur'an, malam ya ce wannan bayani ne da ke nuna falalan mahaddata alqur'ani. Wannan bayani ne da ke nuna falalan hamalatu kitabillah, falalan mahaddata alqur'ani. Ashe ayin duk da maganganu da malamai suke yi, zancen da yafi inganci shine falalan waye ake magana, darajar wa ake magana, mahaddata alqur'ani. Kuma mun yi waɗannan bayani da na baya saboda mu kwaɗaitar da juna wajen memorizing na littafin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ƙwaƙwalenmu da kuma ƙwaƙwalen ƴaƴayenmu, hatta matayenmu da ke cikin gida. Sannan shi Qur'ani yana da sauƙin haddacewa, saboda shi fa yanzu in kullum zaka haddace aya biyu a shekara ɗaya, kwana 360, ka haddace aya nawa kenan? To akwai wata wahala kuma haddace aya biyu?
Yi ne kawai ba yi.
Eh?
Yi ne kawai ba yi.
Yanzu a waye ba zai iya haddace aya biyu ba kullum? Kai aje ma ka lizimta maka kullum ka haddace aya ɗaya. Kullum ka haddace, ba wata wahala. Da fata an gane da kyau. Idan ka shekara guda ka haddace aya nawa kenan? 360 kenan ba. Idan ka shekara biyu aya nawa kenan? Ƙwarai kuwa, a shekara ɗaya ka gama Bakara, ka shiga Ali Imran, ka yi nisa. A shiga rashin doriya ne kawai. Aya ɗaya ba. Na? Ana yana rushewa. To ba sai ka yi ta ba zai rushen ba? Eh? Ba ka sa? Me yasa akwai wanda sun haddace shekara 20 baya har yanzu ba ta rushen ba? Ko shekara 30 ko 40 amma har yanzu ba ta rushe ba.
Sun shiga damuwa irin shi
Kuma kila ma sun shiga da wanda ya fi naka.
Akwai sauƙin kwamiti.
An gane? Abin da yake faruwa shine ita lokacin da zaka yi haddan kawai ka tsaya ka dandaka haddan, ka haddace Qur'anin haddan gaske. Ita ayan kamar ta hadda haddan gaske.
Kowace guda ɗaya.
Eh, ko wannan guda ɗayan kamar ta haddan gaske.
Ai ganin ta guda ɗaya ne ba za a yi ta da kyau ba.
Allah ya shirye da mu. In dai aka ɗauki wannan matakin, aya ɗayan nan kamar ta haddan gaske, ka haddace ta, in ka zo ka yi ta a azhar. Duk raka'a hudun ka maimaita ta, ka ta maimaita ta. La'asar ma ka yi ta, magariba ma ka yi ta, isha ma ka yi ta maimaita ta. Ina fata an gane.
Ka gani za su zauna ko ba ta zauna ba. Allah ya samu dace. Min bayni ummatul islamiyya, wannan aya da ke nuna, ita aya ce da ke nuna falalan mahaddata alqur'ani a tsakanin al'umma musulma. Wa bayanu, kuma ita wannan aya ta yi bayani anna tilawatal qur'an, lallai tilawan littafin Allah afdalu zikirin, shine mafi falalan zikiri. Duk wani zikirin da zaka yi wa Allah bai kai ka karanta alqur'ani. Kun ji kuwa? Duk wani zikirin da zaka yi wa Allah bai kai ka yi wa karanta alqur'ani. Karanta alqur'ani shine mafi falalan wato ainihin zikiri. Allah ya sa mu dace. Sai ka yi uwa dan Allah sai a waiwaya ko? Eh, maimakon a ce an shantare ba a karanta komai na Qur'ani, ina ganin wannan kama akwai damuwa. Ya kamata kowa ya daure ya riƙa ba Qur'ani lokaci. Akwai wanda za ga wani ya rubuta maka shi kullum sai ya izu ɗaya, izu ɗaya ta kullum. Da ya tashi a bacci yayi asal sallar asuba ba zai fita masallaci ba sai ya izu ɗaya. In yana gida ne ba zai fito ba sai ya izu ɗaya. Ina fata kullum idan ka ɗauki haka fa duk kwana, duk wata biyu kai sauka ɗaya. Duk wata biyu sai kai sauka ɗaya. Kenan a shekara ɗaya kai sauka nawa? Shida. Kai sauka shida shekara ɗaya. To ina kuma a ce kana da jarumtan da zaka iya yin izu biyu?
Ko fiye da haka.
Ina fata an gane ne. A'a, ka ɗauki da zaka iya, kar ka cika.
Ni a shi ko fiye da haka. Ai wani Yanayin jama'a ne wani.
Kar ka cika.
Yanzu kamar kaya za ka iya 60 a rana.
A to. Ai da zama za ka nuna haka ba. Allah ya shirya da mu. Yanzu wannan daraja da falala da Allah madaukakin sarki ya ba wa mahaddata Qur'ani, to muna ba da shawara kowa ya dage ya cusa kanshi a ciki. Allah ka sa muna cikin su. Allah ka sa mu cikin su ya Ubangiji. Summa zakara ta'ala jaza'u man kafara bil Qur'an. To tunda Allah yayi bayanin sakamakon masu karanta Qur'ani dare da rana, to kuma ayoyin da za su zo nan gaba sai yayi bayanin sakamakon wanda ya kafirce ma Qur'ani, shi kuma ina za a kai shi. Sai Allah ya ce.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Wa hum yastarifun.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Allah ka tsare mu. Sai Ubangiji ce wallazina kafaru bil Qur'an, waɗanda suka kafirce ma alqur'ani, walam yu'minu bihi, ba su yi imani da shi ba, fala yatlunahu, kuma ba sa karanta shi, wala ya'maluna bihi, ko ba sa yin aiki da shi. Me makomansu? Lahum naru jahannama. Lahum naru jahannama. Makomansu ita ce wutan jahannama. Makomansu ita ce wutan jahannama. La yuqda alaihim bil mauti, ba kuma za a hukunta musu mutuwa ba, fa ya mutu balle su mutu. Ba za a hukunta musu mutuwa ba balle su mutu. Ay yastarihu, su huta, wala yukhaffafu anhum min azabiha. Sannan ba za a sassauta musu azabanta ba. Ba za a sassauta musu azabanta ba. Darfatu ainin, daidai da kiftawan ido, kiftawan ido a shi a rage musu, kiftawan ido haka ba za a sassauta musu, ba za a sassauta musu ba. Allah ce kazalika, kamar haka, kama jazainahum, kamar yadda muka yi musu wannan sakamakon na wutan jahannama, najzi kulla kafur, haka muke sama kowane kafiri, haka muke sakan kama kowane kafiri, kowane kafiri irin wannan sakamakon muke bashi. Ai kafirin shine kafiri bin nuni wa qur'a bil ya bi dummiha wa fatihi zai, ana cewa najzi kamar da makaranta ko bin nun wa qur'a bil ya, ana cewa kadhalika yujza, yujza bi dummiha wa fatihi za zai. An gane da kyau? Kadhalika yujza sai zama kamar haka ake sakankawa kulla kafur, kowane kafiri, duk wanda ya kafirci. Allah ka tsare mu. To idan aka saka musu da wannan wutar, za su yi haƙuri?
A'a, wa hum yastarikuna fiha, za su yi taraki, za su yi taraki a cikinta, za su yi ta ne raki a cikinta. Yastaghithuna, suna neman agaji, bi shiddati wa quwailin, yaquluna rabbana akhrijna, wato suna neman tsari, agaji a cikinta saboda tsanani da kuma kiransu na wato wai an shiga uku, an lalace. Yaquluna, za su rinka cewa rabbana akhrijna minha, ya Ubangiji ka fitar da mu daga cikin wutan nan, wannan wani irin bala'i ne kake mana, Allah ka fitar da mu daga cikin ta. Idan ka mai da mu, mu fa ba a sama aljanna ba ma, Allah mu a mai da mu duniya ne mu gyara kawai.
Fi sabilillah.
Na'mal salihan, in mun koma duniya za mu yi aiki na ƙwarai, a ghairar lazi kunna na'mal, ba irin aikin da muka yi za mu yi ba, wallahi ya Ubangiji za mu gyara. Allah wallahi in an mai da mu duniya za mu gyara, ba za mu sake irin wannan abin da muka yi ba. Suna cikin wannan magana, fa yuqalu lahum, sai a ce musu awalam nu'ammirkum, ashe ba mu tsawaita muku rayuwa ba, ba mu ba ku doguwar rayuwa ba? Ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, wanda lokacin yayi mai lokacin da aka baku ya isa mai tunani yayi tunani a cikin tsawon rayuwar da aka baku. Eh, waja'akum ar-rasul waja'akum an-nadhir, kuma bayan haka mai gargaɗi zo muku, ba a yi muku wannan baiwan ba? Ar-rasul shine manzo. Fama ajabtum, lokacin da manzon ya zo wata ansa kuma shi, fama wata ansa kuma shi. Wa zalika alwaqt, to wannan wancan lokacin da aka baku, huwa umrun kullum minkum ko minkum minkum gyara. Kun gane da kyau? Ai shi ne rayuwar da aka baku wancan lokacin da kuke cewa mai da kuku gyara, ai shi ne lokacin da aka baku, tunda da kowa Allah yake magana. Kun gane? Wa huwa mukhtalifun bi ikhtilafihim, saboda haka yana da saɓani ne da sabanin da su suka samu. Rawal Bukhari, Bukhari ya rawaita hadisi ya ce man ammarahu Allahu 60 sana, duk wanda Allah ya rayar da shi har zuwa shekara 60 a rayuwarsa, faqad a'azara Allahu ilayhi, Allah ya katse masa hanzari. Wannan Allah ya katse masa hanzari. Wanda duk Allah ya tsawaita mai rayuwa ta kai shekara 60, Allah ya katse mai hanzari. Ba ka da wani abu da zaka gaya wa Allah ya saurare ka. Ba irin juyin da baka gani ba wanda ya kamata ka yi imani, ba irin mutuwar da ba yi a gaban ka ba, ba irin mutuwar, ba irin ciwon da ba yi a gaban ka ba. Mutum nawa ne za ku yanzu a wanda ya ɗan shekara 60, mutum nawa suka taso tare da sun mutu kafin shi? Da wuya a ce ga wani ɗan shekara 60 matar shi ba ta taɓa mutuwa ba, ko ɗan shi bai taɓa mutuwa ba, ko ƙanin shi bai taɓa mutuwa ba, ko wani na kusa shi bai taɓa mutuwa ba. Ɗan shekara 60, in kun san shi ku nuna mu, ko kuma in gaya muku wanda ya mutu. Ɗan shekara 60. To shi yasa annabi ya ce duk wanda Allah ya jinkirta mai rayuwa ta kai shekara 60, to Allah ya katse mai hanzari kuwa. In baka ba Allah ba ka shiga uku, ba ka da wani uzurin da zaka ba wa Allah, saboda iyaka jinkiri da lokaci Allah ya ara maka. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Ai asqata uzruhu, Allah ya sarayar da uzurinsa, haisu amhalahu, ta yadda Allah ya jinkirta masa tuli hazil mudda, tsawon wannan lokaci, wallan yutadar, saboda haka ba wani hanzarin da zai kawo yanzu, ba za ka ba hanzarinsa ba. Fa fazuku, za a ce musu kuɗanɗani kuɗanɗani azaba. Fa ma lil zalimina min nasir, wato azzalimai ba su da wani mai taimako ya dafa wal azaba anhum, wanda zai tunkuɗe musu azaba gabarin su. Alfa litartibil amr, wato fa'un nan na fazuku an kawo shi domin jera ainihin umarnin da zauki, wato na ɗanɗanon azaba, alama qabla da abin da ya gabace ta min at-ta'bir, wato na ainihin lura, wa maji'in nadir, da zuwan mai gargaɗi. Wa fi qawlihi, a cikin faɗin sa, fa ma lil zalimina, su azzalimai ba su da al-ta'ali, wato nan dai wato dan wato ta'lili ne, ba su da ainihin wato mai taimakon su ran tashin kiyama. Allah madaukakin sarki ya tsare. Saboda haka akwai yan uwa, wannan aya hakika za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci, amma hakika akwai ma'anonin da ya kamata mu fito da su fili da izinin Ubangiji sai Allah kai mu gobe. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kare mu daga dana sani. Allah ka tsare mu daga dana sani. A ce mutum ya zo mutuwa kuma yana cewa a mai da shi duniya, ai mutum ya shiga uku.
Duk wannan wuyan da ake sha na wancan na wannan canjin, amma kana sha'awar ka dawo ka ci gaba?
Bai hango wani abu ne a ciki ba.
Ka san ai ka san dai duk wuyan da kaga in ka ga bera ka biyo shi ya koma wuta. Kai ka san ya san abin da zai gamu da shi ya fi wutar. Kila kafin a sashi a wutar sai an ɗafa da duka ko da yanka. To amma ai mala'ika ya zo karɓar ranka, ka rinka cewa a jinkirta ma, ko a je za a sa mutum wuta ka ce a mai da kai duniya ka gyara, wallahi ka shiga uku. Haka yan uwa, kowa yana sauran lokaci, mu ƙoƙari mu gyara. Muna fata Allah madaukakin sarki ya fara da na ga wanda yawa ne lokacin.
Tambaya biyu ne kawai.
Za ka iya sa
Lokacin kuma ya tafi.
Eh.
Wasu ko gobe.
To mai tambaya ya haƙuri sai gobe Allah ya kai mu. To lokaci ya riga ya tafi. In Allah ya kai mu gobe sai zo, ya zo da wuri, sai mu fara ansa tambayin shi kafin mu fara karatu. Ko kuwa? اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna tawassuli da wannan zuwa, muna roƙon ka bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, wannan shugaban da muka zaba muna roƙonka Allah ka jagoranci lamarinsu. Ya Allah ka ɗaura su akan daidai. Allah ka ɗaura su akan daidai. Allah ka ba su mashawarta na gari. Allah ka ba su mashawarta na gari. Alkhairan da ke cikin waɗannan gwamnatoci Allah ka haɗa mu da shi. Allah, musibin da ke ciki da fitintun da ke ciki Allah ka kare mu. Ya Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikinsu Allah ka ji kansu da gafara. Waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu. Allah, zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannan firdaus. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannan firdaus. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannan firdaus. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.